Ce so bai sabo, ni da na kira saba, na san kin yarje min, ajiyar ki na ɗiba, ke ɗaya kin koya min neman tsaba, yanda zan yana rayu har in baiwa marayu.
Na san mai sauraro ya saurari wannan sabuwar waƙa ta Hamisu Breaker mai suna Tabbaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo, wanda za mu faɗi muku bayani a game da mawaƙin Hamisu Breaker duk da wannan waƙa tasa mai suna Tabbaci. Waƙar ne idan ba ku manta ba mutum ɗaya ne ya yi ta ba, wanda har bidiyon ta ma halin yanzu nan ana aikinta. Wanda idan ba ku manta ba a cikin bidiyon nata da jaruma Murja Ibrahim Kunya suke ƙoƙarin shirin fitar da bidiyon nata. Tabbas kam abin da ba taɓa yi bane ba a Kannywood, wanda wata 'yar TikTok ta fito da ta yi replacing ɗin 'yar Kannywood. To mai sauraro, amma kafin mu nutsa cikin labarin, ka daure ka taɓa mana alamar nan ta subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mawaƙi Hamisu Breaker, duk da cewa kun san kun riga kun shaida shi, jarumi ne wanda ya shura wajen fannin waƙoƙin soyayya da waƙoƙin sarauta har da waƙoƙin siyasa ma yakan taɓa a wani lokacin. To tabbas waƙoƙin Hamisu Breaker wanda mutane suke, musamman mabiyansa, suke batu akan cewa wa jarumin nasu ya yi kwanto, har yanzu bai saki wasu sababbin waƙoƙi ba. To amma idan ba ku manta ba, kamar yadda shekarar da ta gabata, mawaƙi Hamisu Breaker kan sakin waƙoƙinsa ne a irin tsakiya-tsakiyar shekara. To wannan karan kuma abin ya canja. A ƙarshe-ƙarshen shekarar nan Hamisu Breaker yake shirin sakin album ɗinsa a cikin shekarar 2025. Wanda sanin kanka ne mai sauraro, mawaƙi Hamisu Breaker mawaƙi ne wanda ya shura wajen fannin waƙoƙin soyayya, wanda mawaƙi Hamisu Breaker idan ya waƙa ba iya Najeriya ake kallon ta ba, ana kallon ta a ƙasashe da dama irin su kamar Chad, Morocco, har ma da nan gida Najeriya da irin su ƙasar Nijar. Tabbas wannan dalili ne da tabbatar mana cewa Hamisu Breaker kam a cikin wannan shekara ta 2025 zai iya zama zakaran mawaƙa ko akasin haka. Duk da cewa wancan shekarar ta gabata mawaƙin siyasa ne ya zama ma'ana zakaran mawaƙa, wato Dauda Kahutu Rarara, bisa ga wannan waƙa tasa mai suna Aisha. Duk da cewa a waƙoƙin sarauta ko kuma siyasa ba alfarma ko kuma waƙar soyayya, to tabbas kan mutane ta ba da mamaki, sun waƙar ta ba mutane mamaki, duba da a lokacin duk inda ka zagaya waƙar ita ce take trending. Ba a yi duba da waƙoƙin da aka yi a baya ba na manyan jarumai. To dama kuma idan ba ku manta ba, ƙarshen shekara da iya waƙar da ta yi trending a lokacin, to da iya waƙar ake la'akari wajen fitar da zakaran shekara. Dalilin da ya sa mawaƙan suka ɗauki sabon salo kenan, a halin yanzu babu wanda ya ke sakin waƙoƙinsa sai lokaci ya yi. To mai sauraro, me aka cewa game da waƙar sabon Hamisu Breaker da zai saki cikin shekarar 2025? Kuma sannan wani fata aka Hamisu Breaker game da zakaran mawaƙa na shekarar 2024? To mai sauraro, duka duka anan sanarwar tamu ta zo ƙarshen kan tuntuɓi za ku ce.